Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadauki yana kashe wayan ya kalle ta yana dariya ya ce, "Wai ke me yasa ne wata rana kike da wata da ban karɓi wayar ba, me zaki ce, me zaki faɗa mata?" Hafsat tana hawaye ta zumburo baki ta ce, "Ba kai ba ne kake hana ni bacci ba, sai in faɗa mata ai duk abin da kake yi min." Sadauki ya saka yatsunsa guda biyu ya buge mata baki yana mata ‘yar harara ya ce, "Kar in ji wannan magana da ta ƙara fitowa a bakinki, don ki ma sani da kin faɗa wani ya ji kin jawo wa kanki abin magana, za a dinga yi miki kallon kin fitsare, ni ba ruwana." Hafsat ta zaro ido ta ce, "Ai kuwa ba zan taɓa faɗa ba, haka kawai ayi ta kallo na ‘yar iska." Ta ƙara magana tana hawaye. Sadauki bai san lokacin da dariya ta kubce masa ba. Cikin dariya ya ce, "Sadaukanya ta, akwai ki da wauta fa, sai dai kuma tana saka ni nishaɗi. Yanzu dai ki shirya, tun da safe gobe zan kai ki asibiti." Hafsat ta zaro ido waje ta ce, "Me za a yi a asibiti? Ni fa lafiya ta ƙalau." Ya ce, "Ba kya ganin wannan bacci da kike yi yayi yawa? Kullum bacci, kullum bacci, gaskiya ni dai ana shiga haƙƙina." Ya ƙara maganar tare da ɓata fuska. Hafsat ta shiga jikin shi tana kuka. Da sauri ya ce, "Me kuma aka yi? Wai me yasa ke kuka baya miki wuya ne?" Hafsat ta ƙara narkewa a jikinsa tana kuka. Sadauki ya ɗago fuskanta ya kalli ƙwayar idanunta cikin dariya ya ce, "Ba sai kin yi kuka ba, mu je tunda abin kike so, ba sai kin yi kuka ba, za ki samu babu tsada." Hafsat ta gano abin da yake nufi ta zille ta ce, "Ni Allah ba shi nake so ba, Umma nake so in je in gani." Ta ƙara magana tare da yi masa hararar gefe. Sadauki ya ce, "Ai ko idonki za su faɗo ba zai hana ni in faɗi gaskiya ba. Mu je kawai Hajiya ta kawai. Duk wani zagaye-zagaye ba zai sa in kasa baki abin da kike so ba." Ai kuwa Hafsat ta fara gudu ya bi ta. Suka fara zagaye falon har yayi nasarar cafko ta. Tana turjewa ya ce sai tace sai ya goye ta. Yayi dariya ya ce, "In dai goyo ne kin samu, zo ki hau shagwaɓaɓɓiya ta. Ko gidan nan kike so in zagaya da ke zan miki, balantana inda nima na san zan mora." Ta haye bayan ta ɗaram ta lafe yana tafe yana mata hira mai daɗi har suka haye sama. Daga nan ya kanane ta da soyayyar shi mai tsayawa a zuciya, ya mantar da ita kowa da komai sai shi kanshi kawai a cikin duniyar masoya. Ko da safiya ta waye ya sa ta shirya suka je suka yi wa Momi sallama. Bayan sun zauna ne suka fara gaishe ta. Momi tana amsawa cikin jin daɗin ganin su. Momi ta kalli Hafsat yadda take ta ɓata fuska, cikin kulawa ta ce da ita, "Ɗiyata, me aka yi miki ne halan?" Hafsat ta fara matsar ƙwalla ta ce, "Momi, ni fa lafiya ta ƙalau, ban son zuwa asibitin nan." Momi ta riƙo hannunta cikin muryar kwantar da hankali ta ce da ita, "Ki yi haƙuri, ki je a baki magani, yawan baccin da kike yi, kin ji?" Hafsat ta ɗaga kanta. Momi ta ce, "Yauwa ƴata, Allah ya muku albarka ya kuma inganta abin da aka samu." Hafsat da Sadauki suka kalli Momi, fuskokinsu da alamun tambaya, amma sai Momi ta yi kamar bata gano me suke nufi ba. Ta toshe duk wata ƙofa da zata sa su mata wata tambaya wajen cewa, "Ku tashi ku je, Allah ya tsare hanya." Tare tana ƙara magana ta shige toilet. Hafsat ta kalli Sadauki, shi ma ya kalle ta. A haka dai suka fito, amma zuciyoyinsu sun shiga cikin wasuwasi me Momi take nufi. Bayan sun shiga mota ne Hafsat ta kalli Sadauki ta ce, "Momi ta ce Allah ya inganta miki." Sadauki kam da yake zuwa lokacin ya fahimci abin da Momi take nufi, cikin salon farin ciki yake mata, "Kika sani ko ta hango mana alkhairi ne?" Hafsat ta yi shiru tana tunanin, saboda Sadauki kam tuƙin shi yake yi, amma rabin hankalin shi duk yana kanta. Ganin yadda a nan take ta zama kalar tausayi, don ita a tunaninta ko wata cuta ce da ita Momi ke ɓoye mata ta ƙi faɗa mata don kar ta tada hankalinta shi yasa. Shi kam jin shi yake yi a cikin wata sabuwar duniya. A cikin zuciyar shi yana ta saƙe-saƙe, idan har hakan ta kasance to tabbas ya cika sunan shi Sadauki, tunda yayi nasarar jefa ƙwallon shi a raga lokaci ɗaya. Yayi nasara. A hankali yake tafiya har suka kai asibiti. Cikin sa'a aka karɓe su hannu bibbiyu. Saboda ya san mutane da yawa a wurin, shi yasa aka yi musu alfarma a ganin likita ba tare da sun tsaya wani jira ba. Suna shiga wurin ganin likitan, bayan sun gaisa ne Sadauki ya yi masa bayanin abin da ya kawo su. Da likitan ya fara yi wa Hafsat tambayoyi tana bashi amsa. Bayan ya ƙare mata tambayoyi ne yasa aka yi mata gwaje-gwajen da za a yi mata. Suna nan zaune aka shigo da result ɗin da doctor ya buɗe ya gani, farin ciki.
Ya wanzu akan fuskar shi. Ya miƙa wa Sadauki hannu ya ce, "Congratulations sir, madam tana ɗauke da ciki na sati 3." Farin ciki da Sadauki ya ji ma baki ba zai iya faɗar shi ba. Shi bakin shi yana rawa ya shiga cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah," tare da gode wa Ubangiji akan wannan abin jin daɗin da ya same su. Hafsa dai tana zaune ko motsi ta kasa yi tun da ta ji abin da doctor ya faɗa. Ta ƙara maimaitawa a zuciyarta, "Ciki sati 3, tab da sake, wallahi duk yanda za a yi dole ne a yi, don ni kam ba zan taɓa yadda mutane su yi ta kallo na ba suna nuna ni." Bayan Sadauki ya yi sallama da doctor suka fito yana riƙe da hannunta har su wurin da suka ajiye motarsu. Mutane sai kallon su suke yi gwanin sha'awa saboda sun burge mutane da yawa har a wurin. Matan da ke wurin har Sadauki ya ƙurewa ganin su sannan suka ɗauke idanunsu a kan shi. Da yawa suna wa kansu fatan ina ma ace su ne a matsayin Hafsat saboda dacen da tayi da samun wannan ɗan baturen. Sun fito gate ɗin asibitin ne Hafsat ta kalle shi hawaye cike da idanunta tace da shi, "Yanzu shikenan ni asirina da nake rufewa zai tonu kenan duk ranar da wannan abin da aka faɗa ya fito fili." Ta ƙare maganar tare da fashewa da kuka. Sadauki ya riƙo hannunta yana murzawa ya ce, "Cool down sadaukanyata, ba fa laifi muka aikata ba, don haka murna zaki yi ba kuka ba." Hafsat ta ƙwace hannunta ta ce, "Ni dai ka ƙyale ni, ai duk kai ne ka ja min, ka sa mutane su dinga yi min kallon mara kunya. Tunda burinka ya cika, kayi abin da kake so, ni ma sai ka bar ka ƙyale ni in ji da kaina haka nan." Sadauki ya riƙe baki yana son yayi dariya, amma don kar ta ga bai damu da damuwarta ba ne ya sa shi yin gum, ya maida hankalin shi akan tuƙi da yake tare da ɗauke hanya sai gidan su Abba. Gwaggo ta yi sallama, ta yi musu nasiha tare da ba su haƙuri akan zaman da suke yi da juna. Da za ta tafi har bakin ƙofa suka raka ta. Aliyu ya kai ta har gida sannan ya dawo. Ko da ya dawo ya iske Asma'u ta yi gida, kasancewar Auwal ya kira ta lokacin da ya dawo. A gaggauce ta baiwa Salma magungunan da suka zo da su, ta kai ta ɗaki ta kwanta, sannan ta yi gida. A cikin rashin kuzari ta ya tura ƙofar gidan ɗakin ya shiga. Ai kuwa sai ga wani mugun wari da ya ziyarci hancin shi. Da hanzarin shi ya sa hannu ya toshe hancin shi, ya shiga ɗakin yana ta leƙe-leƙen ta ina warin nan yake fita. Duk da tsananin warin da yake bugar hancin shi hakan ya ɗore ya shiga toilet. Nan ma iya duban shi bai ga komai ba. Abin mamaki, toilet ɗin ma ƙamshi yake yi. Ya saki hancin shi yana ta shaƙan ƙamshin, ya ɗauko wata kwalbar room freshener da niyyar ya je ɗakin ya fesa. Ya shiga ya fara fesawa. Salma ta ɗago kanta tana kallon shi tana mamakin feshin me yake yi, tunda ita dai ta san komai na gidan a gyara, komai na gyaran gidan ita ke yi. Ya je kusa da ita yana ƙoƙarin zaunawa, wani arnon warin ya doki hancin shi, ba shiri ya toshe hancin shi. Salma ta yunƙura za ta tashi zaune, da mamaki akan fuskar ta wani warin ya buge hancin shi. Nan take sai gashi ya yunƙura amai. Da sauri ya shiga toilet ya dantse yana ta kwarara amai. Bayan ya ƙare ne ya zauna yana maida numfashi. Yana nan a zaune yana tunanin meye haka kuma wari Salma, ina ba zai yiwu ba, don ba yau ya fara zama a kusa da ita ba, amma ai bai taɓa jin wari ba sai yau, yau ɗin ma yanzu. To me hakan yake nufi ne? Ko kuma dukan da Hajiya ta yi mata ne yasa inda ta ji rauni yake tashin wannan warin? Maybe. Zuciyar shi ta tsayu akan hakan. Nan take wani sabon tausayin ta ya ƙara kama shi, wani kuka ya zo masa ba shiri. Sai da yayi abun su maƙoshi sannan ya fito daga toilet ɗin. Wani warin ya sake dokar masa hanci. Salma dai tana nan zaune akan gado tana tunanin wani sabon wulaƙanci ne Aliyu ya tsiro da shi. Me yake nufi wari take yi? Cap, ai ko wallahi ya zo da abun da ba zai taɓa yiwuwa ba. Tana ganin fitowar shi ta ƙara ɓata fuska. Ko da ya ƙaraso, hancin shi toshe da hannun shi, ta yi masa wani irin kallon ka raina ni. A cikin muryar kuka ta ce da shi, "Yaya Ali, me nake shirin gani ne? Wannan kuturin wulaƙancin da kake tsiro yanzu me kake nufi ne?" Aliyu da ƙyar ya iya jarumtar tsayawa a bakin ɗakin da bai fice ba saboda tsananin warin da ke dukan hancin shi. Hancin shi a daɗe ya ce, "Kiyi haƙuri ƙanwata, wallahi baki jin yadda nake ji ne. Kiyi ƙoƙarin ki tuɓe rigar ki, ciwukan ki su sha iska, saboda ina tsammanin su ne suke wannan warin." Salma kuka ne kukan da take maƙalewa.
Tana baiwa zuciyarta haƙuri akan kar ta yi, sai gashi Bashir ya fito. Kuka take yi iya ƙarfinta tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu cikin tashin hankali ya isa wurinta yana ƙoƙarin buɗe baki ya bata haƙuri, amma yana shaƙar warin nan wani azababben amai ya ƙara taso masa. Da gudun shi ya bar ɗakin ya fita harabar gidan yana ta ƙaƙarin amai, sai da iska da ke kaɗawa ta bugi hancin shi sannan ne ya ji zuciyar shi ta kwanta ya dawo daidai. Salma kam yana fita ta ƙara sautin kukanta, ta ci kukanta kamar za ta shiɗe. Tana cikin kukan ne ta tuno da nasihar da Umma ta yi mata a kullum akan idan ta shiga cikin wata matsala kar ta baiwa kowa kukanta, ta faɗa wa Allah. Sannan ta tuno da huɗubar abbanta da ya yi musu ranar da za a kawo su gidajen aurensu akan su yi riƙo da Alƙur'ani, su faɗa wa Allah damuwarsu. Sannan ta haɗa da shawarwarin Hafsat da take bata a kullum akan ta daina bacci take dage da addu'a, ta miƙa wa Allah al'amuranta. Ai kuwa da hanzarinta ta sauko ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta shimfiɗa kafet ta yi ta jera nafilfili. Bayan ta ƙare ne ta ɗaga hannu tana kuka tana baiwa Allah kukanta akan ya yi mata mafita a cikin wannan ƙangi da take ciki. Idan ba alkhairi ba ne zamanta da Aliyu, Allah ya warware shi a cikin ruwan sanyi. Tana nan a nan addu'arta har sai da ta ji wani bacci mai ƙarfi ya zo mata, sannan ne ta bingire a nan tana ta sharar baccinta. Aliyu kam da ya gama zuƙar iskan ne ya dawo ya buɗe ƙofar falon, ƙofar ɗakin shi. A hankali ya hango ta kwance akan kafet tana bacci. Duk da warin da ke dukan hancin shi bai sai da ya ɗaure ya ƙaraso a kusa da ita, ya duƙa zai ɗauke ta da niyyar ya kai ta gado ya kwantar da ita. Wari yayi mugun dukan shi a hanci. Da sauri ya fito da sassarfa tare da rufe mata ƙofa. A sukunce ya isa kujera ya faɗa yana maida numfashi. Ƙarshe dai da ya ga damuwa za ta yi masa yawa ya tashi ya nufi kicin ya aza ruwan zafi ya sha tea, sannan ne ya ji bacci ya zo masa. Yana so ya shiga su kwanta amma yana tsoron warin, dole a nan kan kujera ya kwana har safiya. Suna isa ƙofar gidan Abba, Sadauki ya kai kallon shi a wurin ta Hafsat da ke baccinta a hankali kwance. Ya duƙa ya mata kiss a bakinta. Da sauri ta buɗe idanunta ta kai kallonta a kan shi har ta fara murmushi ta tuno da halin da take ciki. Ta ɓata fuska tare da kai masa harara ta janye hannun idanuwanta a kan shi zuwa gefen ƙofa. Me zata gani ƙofar gidansu? Me zata gani in ba ƙofar gidansu ba? Cikin mamaki ta waigo fuska a gare shi cikin farin ciki ta zabura zata buɗe murfin ƙofar ta fita. Yayi saurin danna lock cikin tsare gida. Fuska ba wasa ya ce da ita, "Ki nutsu Hajiya, ko kin manta ba ke kaɗai ba ne ba? Idan har kin san ba za ki tafi a hankali ba to sai mu koma gida kawai, ba sai kin shiga ba." Hafsat ta zama kalar tausayi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri in je in ga Ummata." Ta ƙara magana cikin turowar ƙwalla a idanunta. Sadauki ya ce, "Za ki je a hankali." Ta ɗaga masa kai hawaye suka gangaro a kan fuskarta. Cikin mamaki Sadauki ya ce, "Sharri kike so ki ja min a wurin Umma ko? To ki tsaida hawayen nan in kina son ki shiga." Ya ƙara maganar tare da saka handkerchief yana goge mata hawayen da suka ɓata mata fuska, sannan ta buɗe mata ƙofa suka fito. Yana riƙe da hannunta har zuwa cikin harabar gidan. Hafsat ta ƙwace hannunta daga nashi ta harare shi da gudunta ta shiga gidan tana ƙwalla Umma kira. Umma da ke kicin tana ƙoƙarin ɗaura girkin safe kwatsam ta ji muryar ‘yarta. Cikin sauri ta fito, ai kuwa ganin Hafsat a guje ya sa ta jinta cikin wani farin ciki mara misaltuwa. Hafsat tana zuwa ta faɗa jikin ta ta rungume ta. Ita ma Umma cikin farin ciki ta rungume ta ce, "Hafsat, yanzu da sassafen nan?" Hafsat ta ɗaga kai ta kalli Umma ta ce, "Na yi kewarki Umma, kullum ina ta yin mafarkin ki." Umma ta riƙo hannunta ta ce, "Zo mu je mu zauna ki bani labarin wani mafarki ne." Hafsat tana dariya ta ce, "Umma, ina Abba? Na san dai su Usman suna makaranta." Umma tana dariya ta ce, "Abban ku ya fita tun wuri, ya fita wurin aiki, sai Auta da ke bacci." Hafsat ta shige ɗakin Umma ta isa wurin Auta Umma da ke bacci ta ɗauke ta ce, "Ke yarinya, tashi mu gaisa." Cikin farin ciki ganin ta. "Auta, me Umma ke baki ne kika girma haka?"
Umma tana dariya tace da Hafsat, "Ke ma me surukina yake baki ne kika yi wannan kyau haka? Gashi kin mulmule abinki, masha Allah, lallai wannan surukin nawa ya iya riƙon aure." Sai a lokacin Hafsat ta tuno da Sadauki da ta baro a harabar gida, ta dafe baki ba shiri tace, "Umma, yana haraba fa, shi ya kawo ni." Umma cikin farin ciki tace, "Amma dai kin iya Hafsat, yanzu shine baki faɗa ba kika sa aka bar shi a waje shi kaɗai, je ki shigo da shi." Hafsat tana dariya tace, "To." Ta fita. Umma ta bi ta da kallo cikin farin cikin ganinta, saboda a kallon ɗaya Umma ta fahimci Hafsat tana da juna biyu. Nan take ta ji take jin ta cikin wani sabon farin ciki. Da sauri ta je ta ɗauko sabuwar tabarma ta shimfiɗa, ta ƙara aza katuwar kafet a kai, sannan ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabinta ta saka, tana zaman jiran shigowar surukinta. Hafsat kam tana fita ta gan shi a zaune kan dakalin bayan ɗakin Abba yana latsar wayarsa, saboda ya gaji da tsayuwar har ya yi wa kanshi masauki, don ya san haɗuwar Hafsat da Umma dole ne shi a mance da zuwan shi, saboda ya san akwai ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu, shi yasa bai damu ba, don ya san za a yi abun da ya fi haka ma. Hafsat ta je jiki ba ƙwari ta ƙaraso a kusa da shi tana dafe baki da hannu alamar rashin gaskiya, ta tsaya nesa da shi ta ce, "Umma ta ce ka shigo." Sadauki yayi kamar bai ji ta ba, ai kuwa cikin zafin nama ya mamaye ta, ya damƙo ta ya haɗa ta da bango, ya matse, ya dinga bata punishment ta hanyar saka harshen shi a bakinta yana yi mata wata irin tsotsan ƙeta. Duk tijararta da take yi bai ƙyale ta ba har sai da ya tabbatar ta jigatu, sannan ne ya ƙyale ta. Ko kallon ta bai yi ba ya shigewar shi cikin gida, ya bar ta a nan tana ta maida numfashi saboda bakinta har ya ja yayi saboda wahalar da ta sha. A nan take ya ɗan kumburo baki, sai zafi yake yi mata. Tana shafa wajen ta shige gida, ta iske suna gaisawa da Umma, ta shige wata ɗakin Umma ta yi kwanciyarta. Bayan sun ƙara gaisawa ne Umma ta ƙwalla mata kira akan ta fito su zo su tafi. Hafsat ta fito tana ta ɓata fuska tana dire-dire, ita dai sai don Allah ya bar ta har dare ya zo ya tafi da ita. Umma dai kam ta so hakan, amma ta buge da yi mata faɗa akan maza maza ta zo su tafi. Sadauki ya murmushi ya ce da Umma, "Umma, ƙyale ta ku ƙara gaisawa sai a maraice zan dawo insha Allah in dawo in ɗauke ta." Umma ta ji daɗin hakan tana masa addu'a cikin jin daɗi. Sadauki yana ta kiran amin. Ya yi sallama da su ya fita. Umma ta ce da ita ta je ta raka shi. Hafsat ta bi shi tana ɗarɗar. Daga nan bakin gate ta yi mishi Allah ya kiyaye, ko kallon ta bai yi ba, ya baiwa motar shi wuta ya bar ƙofar gidan tare da yin ƙwafa a zuciyar shi ya ce, "Zaki zo zaki koru yarinya." Hafsat jiki a sanyaye ta koma cikin gida, ta ɗauki wayarta ta tura masa text kamar haka: "Haba my husband, my sunshine guy, my handsome jarumina, sadaukina, mijin sadaukanya, don Allah kayi haƙuri ba zan sake ba kaji." Sannan suka ci gaba da hirarsu mai daɗi. Umma ta ce da Hafsat me take so a dafa mata. Hafsat tana dariya ta ce, "Umma, ni komai kika dafa zan ci ai." Umma ta ce, "Eh, na sani, amma dai ki faɗi me kike sha'awar ki ci yanzu." Hafsat tana dariya ta ce, "Alalenki nake so mai daɗi Umma, kwana biyu sai na yi ta jin ina son ta, amma na fi son taki, shi yasa ban yi ba." Umma ta ce, "Sha kurumin ki ƴata, yau za ki ci har ki ture ko." Hafsat cikin jin daɗi ta ce, "Na gode Umma ta." Daga nan Umma ta ɗebo wake za ta surfa, Hafsat ta karɓa tana yi duk yanda Umma ta hana ta sai da ta surfe tas ta wanke, sannan Umma ta miƙa wa Auta ta kai markaɗe da yake a maƙotansu ake yi, suna ta hirarsu har Auta ta kawo. Cikin ƙanƙanin lokaci Umma ta haɗa wa Hafsat alale mai shegen daɗi wanda ta ji ta cika shi da haɗaɗɗen soyayyen manja, ta ci tana kora ruwa. Umma tana kallon ta tana jin daɗin cikin da bai zo mata da surfa ba saboda cikin shi yasa take yi mata tambayoyi har ta gano komai. Hafsat tana cin alalen ne ta tuno da Salma, da yanzu tare za su ci. Ta kalli Umma cikin damuwa ta ce, "Idan ya zo zan roƙe shi ya kai ni wurin Anty Salma in gano ta. Na yi kewarta sosai." Umma kam a nan take damuwa ta bayyana akan fuskar, cikin jarumta ta ce, cikin jimami ta ce, "Jiya na yi mafarkinta cikin yanayi da babu daɗi, ba mai daɗi ba. Daman a yau nake son in ce da antinku ta je Ta dubo min ita tunda kuka yi aure, har hankalina ya kasa kwanciya akan zaman da Salma take yi. Ban yi magana da kowa ba ne don na ji ta shiru, saboda Hausawa sun ce idan ka ji shiru ana zaman lafiya, shi yasa na bar abin a raina. Hafsat cikin sigar kwantar da hankali tace, "Umma, insha Allahu lafiya lau Umma, ki daina ɗaga hankalinki, tana suna zaune suna zaman su lafiya." Umma tace, "Allah ya sa hakan to."